Shi sirri ko da ma wajibi na shi sirri ɓoye na, amma duk abin da an ka ce yau ana zuwa ana ta hudi ne, ana ta hudi ne, to wannan abu bai zama sirri ba. Yanzu misali irin waɗanda aka gani kamar 'yan haƙiƙa na, sai kaji suna zuwa suna ta wasu maganganu na su'ul adabi ga halar Allah. To kaga su ganin suke kamar sun kai koli, ai su sun san abin da sirrin ya abin da sirrin in tarbiyya ya kunsa, su sun san komi. Sai su kama waɗi, wanga ce shi a Allah, wanga ce shi a kaza, wanga. To wannan kai yanzu duk wanda an maftuhi, wanda a arifi na zamanin ga da gaske, ai su ya san ba su san komi ba. Saboda ai sirrin in kai ka san shi da kanka baka fara faɗi ne. Saboda in ka faɗe shi kai ka san da cewa bai ma hituwa ko kana son ka faɗi. To shi yasa kaga shehu ya kawo cikin Sirrul Akbari, kaga baitin Sayyidina Aliyu na karamallahu wajahu, yace: ya rubba jawhar ilmin law abuhu bihi la qila li anta mimman ya'budul wasana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Yace ya jama'a, kaga ya rubba qaumin ko, yace ya jama'a, yace ga wani jauharin ilimi, ma'ana wani ilimi mai tsananin tsada wanda yake babu wanda kai shi tsada. Yace lau abuhu bi, da a ce zan bayyanar da wannan ilimin, to laqila li anta mimman ya'budu wasana, da an ce ashe ina daga cikin masu bautar gunki. Sayyidina Ali shi haron gaba ce, saboda irin asraran da sun ka cika zuciya ta na haƙiƙanin sirrin Allah, kuma wanda amawa ba su iya ɗauka ta. Kaga sai dai ishara da kinaya. Yace walasta halla rijalun muslimuna da, yace rijalun muslimina, mazaje musulmai, ma'ana manya manyan fa waliyai wanda aka ganin su an manya cikin halarar kila. Yace to da sun halatta jinna su ce lalle a kashe ni, saboda ashe na yarda ba a sani ba. Yace kuma yaro na akaba ma ya tuna fasa, kuma su suna ganin wanga abun da sun ka zo da shi mai muni, su suna ganin abu mai kyau na sun kai na cewa a kashe ni misali. To ka gani, to kaga misali ashe to wanda ko duk ya samu sirrin Allah da gaske, to lalle haka fa abun yake gare shi. Shi ya san sirrin amma bai bayyanuwa ga kowa. To haka abun.